أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Shi'anai da ainihin malamai da sharifai al'umma na baki ɗaya, ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bayan haka 'yan uwa, yau na zo mana ɗauke da wani sirri wato muhimmi kuma a mujarrabi, sirri ingantacce, a sirri mai taken rashin jini, a rashin tsagawa, ko kuma a ce sha ka warke ko a kwance kake. Wannan sirri 'yan uwa wallahi yana yi sosai, kuma ban taɓa ba wani ba, amma a gashi na kawo shi saboda albarkacin fiyayyen halitta a yi amfani da shi. Lalle ilalla yana yi. Suruka ne guda uku amma kala kala ɗaya ne, amma wato adadi ne ya bambanta. Wannan hatimi da ake kallo ana musallacin nari, wato hatimin fahazamuhum bi iznillah fa buhital lazi kafara. Ana rubuta da ake aiki da shi, ana rubuta hatimin kafa ɗaya da fahazamuhum bi iznillah da fa buhital lazi kafara na gefen hatimin, sai a wanke a sha. Bayan an sha sai a karanta fahazamuhum bi iznillah fa buhital lazi kafara kafa 236, adadin kun fa yakunu kenan. A to lalle duk wanda ya wannan zai yi mamakin sosai bi iznillahi ta'ala. Bayan an wato gama wurdin sai a roƙi abin da ya shafi samun abu na alkhairi da buɗi, sai kuma wato a ɗauko a rubuta sirri na gaban wanda shi ne na biyu kenan. Bayan an rubuta wannan an sha an yi wurdi. Yawwa gashi nan kamar yadda kuke kallo, shi ma ana rubuta hatimin ƙafa ɗaya ƙafa ɗaya da wato ayoyin gefe-gefen hatimin, sai a wanke a sha. Bayan an sha sai kuma a sake wurdin fahazamuhum bi iznillah fa buhital lazi kafara. Shi kuma za a yi ƙafa 472, wato adadin kun fa yakunu sau biyu kenan. Kuma shi ma hatimin adadin wato fahazamuhum bi iznillah ne sau fa buhital lazi kafara sau kun fa yakunu sau biyu. Shi ma bayan an sha an yi wurdi, to sai kuma a ɗauki na ukun kenan, wanda shi ne babban a jere ake yin su. Wallahi duk wanda ya yi wannan sirrin to sai ya mana addu'a da fatan alkhairi kuma ya gode wa Allah. A ga nan wato hatimi na ukun zai za a kalle shi yanzu. Yawwa gashi nan shi ma musallasin nari ne, shi ma za a rubuta shi kafa ɗaya a sha da wato ayoyin gefen hatimin, sai a wanke a sha. Sai kuma a yi wurdin fahazamuhum bi iznillah fa buhital lazi kafara kafa 708. To haka ake aiwatar da saurukan kamar yadda aka kalla guda uku a jere. A rubuta na farko a wanke a sha, a yi wurdin, a sake rubuta na biyu a wanke a sha, a yi wurdin, a sake rubuta na uku wannan kenan, a wanke a sha, sai a yi wurdin. To wallahi wallahi wannan sirri duk wanda ya ɗauke shi akan wani buƙata ƙarami ko babba, na ba shi kwana uku mafi tsanani. Wani kuma a lokacin da ya yi a wannan rana buƙatansa zai biya. Kuma akan kowane irin buƙata ana yi, ba sai lallai kuɗi ba, ko tambayan bashi, ko zuwa gun wani, ko zuwa wani wuri mai mahimmanci, ko wani abu da ake so.